A wannan mai tambaya ta farko yana cewa, malam, tambaya na shine hukuncin tailan da ya rage kayan wanda ba musulma ba kuma har ya matse ta. In na fahimci tambaya na nufin ya rage kayanta har ya matse ta? Oh, ya matse ta? Okay, ya rage kaya, oh, ya matse ta. To duk wanda ya kalli abubuwan da suka fito a jikinta da gaba da baya, duk wanda ya kalla ya ji daɗi, ya yi zinan ido, lokacin da za a rubuta mata zunubin tsaraici, kuma za a rubuta maka zunubin kayi taimakekeniya wajen aikata sabo. Shi da ƙa'idar musulunci. Kasantuwar ta arniya ba a ba ta lasisin ta bayyana tsaraicinta ba. Mu gane. Idan ita shi wannan abin da kake ga suna yi a cikin littafin su Bible ɗin an hana kada gashin su ya bayyana. Shi za kake ganin ka kula duk iskancin su in za su tafi coci ran Lahadi sai sun ɗaura kai. Ka kula, ba za ka taɓa ganin ta tafi coci kanta ba kallabi ba, za ta ɗaura ɗan kwali, ba sa tafiya coci haka. Duk iskancin nasu, musamman wanda suke bin EYN evangelicals, su suna da ƙoƙarin bin wai kwatanta dare, suna da wannan ƙoƙarin kwatanta dare ɗin. Da haka za ga suna sa ɗan kwali. A cikin addinin nasu ma ba a yarda da wannan ba. An gane? Akwai pastor da na gani yana cewa akwai aya ya karanto a cikin Bible wadda description ɗin abin nan stirar gaba ɗaya hijabi ne, na cewa a gaya wa mata su sa mayafi wadda zai rufe kansu har zuwa ƙasa. Wani mayafi ne yake rufe da kai zuwa ƙasa? Hijabi ne. Gashi aya ne a cikin Bible. Da haka su ma musulunci ya ce su rufe dama tun a wancan lokacin, kawai sun yi kunnen uwar shegu ne. Kai kuma da ka taimaka mata wajen ƙara tallata wannan ɓarnar, da kuma sanadiyan tallatawar ya jawo ɓarnannuka masu yawa. Dan dole idan wani ya kalli wani abu mai yawa ba zai iya haƙura a kallon ba. Shi yasa Allah ya ce wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum. Da Allah ya ce ka gaya mu'mine yaghuddu min absarihim, su rintsa idanuwansu, wa yahfazu furujahum. Allah yana gaya maka cewa daga kallon farji zai zo ya aiki. Su ma Allah ya ce su rufe idanuwansu, wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Ka gani, su ma Allah ya san daga kallon da za su na maka in ka bubbude wasu wajaje, Allah ya ce nan ma su ma barna za ta biyo baya. Da haka abin da kai ka aikata laifi, san samu ka nemi matar ka ce ta zo a ƙara gyara wannan kayan. Idan ba zai yi ba kuma sai ka yi ta tuba, ka ta tuba, ka ta tuba zuwa ga Allah. A tambayar shi ta biyu shine falalar yin azumin nafila da kuma sallan nafila. Matsayin su sunna ne mana. Azumin nafila sunna ne, yana da darajoji ƙwarai a cikin musulunci. Mafi kulwa shine saumi Dawud. Yau kai, gobe kai ka huta. Manzo Allah ya ce babu wani azumi da yafi yake da kololuwar daraja wadda daga Ramadan sai shi, sai azumin Annabi Dawud. Kai yau, gobe ka huta. Sannan akwai azumin Litinin da Alhamis, shi ma yana da daraja. Manzo Allah yake cewa nakan yi azumi Litinin da Alhamis saboda duk ranar Litinin da ranar Alhamis ana kaiwa Allah ayyukan bayi. Ina so a kaiwa Allah ayyuka na a ce mishi ina azumi. Eh, sosai azumi ne mai daraja ƙwarai da gaske. In kana yi, in a duk lokacin da aka yi filin gama Allah za a ce Allah ga file ɗin Abubakar Usman, kuma Allah fa innahu sa'im, yana azumi. Kuma Allah dama ya san kana azumi. Da haka daraja ce mai girma azumi Litinin da Alhamis. Sannan akwai azumin Tasu'a da Ashura, akwai yawm Arafa, akwai ayyamul bid, uku a kowane wata, ko kai ɗaya a farkon wata, ɗaya a tsakiyar wata, ɗaya a ƙarshen wata, ko kai uku a jere. In dai a wata kuka azumi guda uku, daidai yake da kayi watan gaba ɗaya kana azumi. Dan alhasanatu bi ashri amsaliha. Azumi ɗaya goma ne, ɗaya goma ne, ɗaya goma ne. Da kai azumi 30 kenan. Haka isma sallan nafila. Akwai rawatib guda 12. Manzo Allah yake cewa man salla 12 rak'atin fil yawm, hadisin na Aisha. Manzo Allah ya ce duk wanda ya sallaci raka'a 12 a yini, banallahu lahu baitan fil janna. Allah ya gina mishi gida a aljanna. Kullun kai sai an gina ma gida a aljanna. Biyu kamun asuba, huɗu kamun azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha. La'asar ba ta da rawatib. Sannan mu gane akwai wata matsalar nake so in gyara a nan. Mu gane magana mafi inganci ta malamai shine idan kana rawatib, in kana rawatib, rakatayil fajr ɗinka ba su ba ne biyun kamun asuba. Su rakatayil fajr daban. Su manzo Allah yake cewa khairun minad dunya wa ma fiha.
Rakatayil fajr nafila biyu da zaka yi su ladan su daban. Su kaga sa manzo Allah yake cewa man salla isna ashar raka'atin, in kai raka'a 12 su kenan daban ne. An gane? Allah ya sa muna ganewa. Su daban ne. Bayan kayi sai kai rawatib ko kai rakatul fajr, ko bayan ka rakatul fajr kayi ta. Idan kai kafin azhar kai guda huɗu, bayan azhar kai guda biyu, bayan magariba kai guda biyu, bayan isha kai guda biyu. Su ma ne bayan isha daban ne, ban ba sa ba shafa'i da wutri ba ne. Eh, su daban ake yin su. Allah ya sa mun gane. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum malam, tambaya na shine yaya ake istihara? Istikara. Allah ya saka alkhairi. Alama aure zai yi. Eh, mu mun gane ai. In kaga mutum ya zo ya ce malai ake istikara ba, aure zai yi. Eh, a wani wallahi ba dama an damu da istikara kan aure sama da kowace harka. Eh, istikara manzala hadisin Jabir yana cikin Sahih Muslim. Manzala yake cewa, Jabir yake cewa annabi na karantar da mu istikara kamar da yake karantar da mu a sura cikin Qur'ani. Manzala yake cewa zaka yi nafila raka'a biyu ne min ghairi farida, wadda ba sallar farilla ba. Kuma ita kowane lokaci ana yi. Ko lokacin da ya halatta a yi nafila, ko lokacin da bai halatta ba ya halatta kawai zaka yi ta. Idan kai nafila raka'a biyu, idan kai sallama sai ka roki Allah. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka ta'lam wa la a'lam wa tu'lim wa la ulim innaka anta allamul ghuyub. Zuwa ƙarshe ka faɗi buƙatarka. Idan baka iya da larabci ba ka yi addu'arka da Hausa. Allah ka gwada Allah, ka yabi Allah. Daga hannu ka ce ya Allah, kaga abin na sa gaba, idan ka san alkhairi Allah ka tabbatar min, idan ba alkhairi ba Allah ka canza min. Sannan ba wai sharɗin istikhara ba ne sai kai mafarki ɗaya. Sannan ba wai na daga cikin alaman istikhara shine ka ji kwanciyar abu a rai ba ne. Mu gane wannan shi ma kuma malamai sun yi tsokaci sosai. Ce ina istikhara na ji abin ya nutsu a raina. Malamai suka ce annabi bai ce nutsuwa a rai ba fa. Abin da ka roki Allah ka ji yana cikin addu'arka sakamakon. In kunta ta'lam anna hadha al-amru khairul li fi dini wa dunyaya wa ma'ashi wa aqibati amri faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Kai da kanka kai ya Allah kace Allah idan wannan al'amarin ka sani alkhairi ne, Allah ka tabbatar min, ka kawo min da sauƙi, ka samu albarka. Sakamakon istikhara malamai suka ce shine kaga abin yayi. Ko ya haga ya kwanta ma da sai ga bai yiwu ba, to ba alkhairi ba ne. Dama shine in ba alkhairi ba Allah kar ka sa yiwu ba. In kaga wanda kaga Allah ya kawo maka a madadin sa, to ana alkhairi yake ɗauka da wuri. Yi wub da shi. Idan mace ce kai wub da ita. Eh fa Allah da gaske nake. Da haka ba wai magana wai kace bari ban yi mafarki ba, ban ji na nutsu da shi a raina ba. A'a, kawai ka ci gaba da istikhara, kuma ba wai kwana ɗaya ake ba, yi ake ta yi. Matukar abin baka ga yiwuwarsa ko rashin yiwuwarsa ba, ka ta yi, ka ta yi, kana al'akhdhu bil asbab, kana riko da sabubba, kana riko da sabubba. Idan kasuwanci ne ka ci gaba da facilitating. Idan kasuwanci ne wanne zan fara, bari in je waje kaza, bari in je jagwal nemi shago, a bari in je money market nemi shago. Ka dinga ta an gane ai, kana istikaran kana yi, ka ne ka samu shago a nan, sai ka gashi ka samu shago ka biya, to a nan alkhairin yake. Kana ta nema a nan, ce ga nan wani shago wallahi mai shi ya ce zai bayar, amma dai bari mu tuntube shi, ce wallahi ba zan zuba ka ko ba zan bayar da haya ba. Kada ka tada hankalinka, ni na fi son wannan kasu. A'a, kana istikara fa. Inda kaga Allah ya tabbatar to a nan alkhairin yake kawai. Kuma kada ka tada hankalinka, wallahi albarka tana nan. Allah ya sa muna ganewa. Wannan shine sakamakon istikara, abin da malamai suka tabbatar daga cikin wannan hadisan. Allah ya sa mun gane. Da gyararrakin da malamai suka ce aiki addu'a ana yi ne a bayan an yi sallama. Amma wasu malamai kamar Misal Usaimin yana ganin babu laifi, babu laifi, babu laifi. Dan annabi kaga ya ce idan kai sallar sannan zaka yi addu'ar ba, bayan sallar ake addu'ar. Usaimin ya ce babu laifi, manzo Allah ya cewa fa amma wa amma sujudu fajtahidu fi du'a. Sujjada ku nace da addu'a, ya dace ya amsa muku. Da kuma istikara addu'a ce. Yace babu laifi zaka iya kai a sujjadarka, kuma bayan kayi sallama sai kayi yinka a sujjada dan faqamnun an yustajaba lakum. Ya dace an samu ku wannan hadisin. Bayan sallar kuma saboda nan ne gurbin da annabi ya ce ayi. Allah ya sa mun gane. Annabi ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam ilimi. Me hukuncin abincin Christmas idan an dafa an zuba kaji ran yaushe za a yi? Ku kawo mana masallaci.
Wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum. Ibn Kasir, Qurtubi, Zamakhshari, Shaukani, Tabari, Sabuni, tafan tafsirai da yawa sarautu magana da dan Abbas ya ce wa ta'amuhum zaba'ihum, yankan su ake nufi. Ai da ba a rikici akan shinkafa da taliya da waye, ba na magana kan nama ba ne? Yace yankan su ake nufi matuƙar ba su kira wani Allah ba suka yanka. In sun kira wani Allah wannan ba za ka ci ba. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisqun. Amma in dai har ba sunan wani suka kira ba, a wajen musulmi suka siya nama ko suka kira musulmi yanka musu ko suka yanka da sunan Allah, shikenan zaka ci. Yankan su ne ma Abdullahi dan Abbas yake nufi da abincin su din. Da haka abinci wannan babu laifi, sukan aika wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, na Aisha, su Umar dan Khattab, sukan aika musu abincin su a ranan Idin su, sukan ci kuma. Da haka ba matsala bace. Amma abin da yasa malamai kake ganin wasu gaskiya malamai suke kyamatarwa shine musulman mu sun dage da kwaɗayi. Wani ran Christmas ɗin kan bai taɓa cin abinci ba. Shi yasa kake ganin wani ba zai yadda ya ci ma halal ba, saboda wani sai ga har roƙo yake ba, madam gobe ne ko tun yau zan fara azumi dan ba zan ci tuwo ba. Kwaɗayin mu yasa kake ganin wasu malamai suna ganin kar kana nuna kwaɗayinka, in an ɗauko an baka ba matsala ka ci cincin ka ci malcina ka sha abinci, kun ci lawurjanka ja girki. Eh fa ba komai. Malam, shin ɗan zina zai ja sallah? Sosai ma, har sallar idi har sallar juma'a. Bai da laifi, iyayensa ne suke da laifi. Wala taziru waziratun wa laysa insani illa. Laifin zinan iyayen shi ne suke da laifi. Shi yadda ka san an halicce ka baka sani ba, haka aka halicce shi bai sani ba. Nana Aisha, riwayar Imam Ahmad, take cewa dan zina bai da laifi a wajen Allah, kaman kowane yaro ne. Idan har ya bi Allah zai shiga aljanna clean. Idan har ya saba wa Allah yadda kowane ɗa mai uba ya saba Allah zai shiga ta haka Allah zai kona shi. Idan aka je lahira Allah ba zai tambaye shi, babu wani hadisi da manzo Allah ya ce ranar kiyama tambaye ka waye babanka. Ko akwai? Kawai abin da manzo Allah shine za a kira kowa da sunan babansa a ranar kiyama, shi kuma Allah zai kira shi da sunan mamarsa. Shikenan. Wannan shine abin da malamai suka faɗa, kamar al-Insaf, kaman fatawar Lajina, fatawa Uthaymin, fatawa Ibn Baz, da abin da suka faɗa kenan. Da haka dan zina ba matsala, zai ja sallah sosai, ba yi da laifi, kar kowa ma ya kalle shi da laifi. In ka kalle shi laifin zinan ko laifin yayi wani abu laifi, yanzu kai kake Allah ma laifi, saboda lokacin da Allah ya shi shi ma bai sani ba. Assalamu alaikum. Malam, menene hukuncin wanda ya sallar asuba'i da janaba a jikin shi bai sani ba? To janaba a jikin shi a kala biyu ne. Akwai mani a jikinsa amma shi ya san bai mafarki ba. Idan mantuwa ya riga mai janaba ya ɗauka ya sa ya sallah, babu kuma sallah ta yi. Idan kuma shi ne ya yi mafarki, bai san ya yi mafarki ba sai da gari ya waye ya yi sallah, sai ya ga fa shi ya yi mafarki ya manta kuma ya sallah asuba. Hadisin Umar, wannan sai ya sake sallar, ba ta yi ba. Na bambanta mana bambanci tsakanin janaba a jikinka da janaba akan jikinka ba? Na taɓa bambantawa a nan ko? Wallahu a'lam. Da haka zai sake sallah in dai sallah yayi da janaba bai yi wanka ba. Wannan tambayar yake cewa malam, tambaya na mutum biyu suka yi faɗa kwana uku, an ce sai an sake shiga cikin musulunci ko da da budurwansa ce. Gayi matsala ta faru kenan. Eh, ka gane saurayi da budurwa ne suka yi faɗa. To an ce kuma idan aka yi gaba sama da kwana uku ya sake shiga musulunci, kuma ko da budurwa da saurayi ne kenan ko? Wato shi musulunci abin da yake la'akari da shi ba, idan mutum kana da mu'amala da shi, Zurqani haka ya faɗa, Ibn Abdul Barr cikin Al-Istizkar, ana cewa gaba gaba ne sai a lokacin da ya zama kai da mutum dama akwai alaƙa tsakaninku, kuma wannan alaƙar shari'a ta yarda da ita dama, ba wai alaƙa da shari'a bata yadda ba ce dama kuke yi. An gane? Idan dama da shari'a bata yadda ba ne, dama yin ma sabo ne. Rashin magana dama shine daidai, wancan ba gaba sunan shi ba, ba kwa magana.
Rashin magana ne na? Eh, ina ka zuwa. Eh, to sai kuma Allah madaukin sarki ya kawo wata alaka. Yanzu kaga kaman ni da mace, ba abin da ya da ta yi. Ta wuce in wuce, kaga kawai ta wuce ga na wuce, ka ce mallam ya ba gaisa da wance ba. Zaka tambaye ni? Ai babu wannan. Ko yanzu kai na wuce ka wuce ba ga mun gaisa, ai ba za ta tambaye ni, malam ya kana musulmi yana musulmi kuma wuce ba gaisa ba. Ai me ya babu alaka tsakanin mu ko? Haye shine in maka sallama. In na maka samu lada, in ban ma ban da zunubi kuma farawan sunna ne. To sai aka zo aka samu wata alaka wadda ta kawo za a yi maganar. Shine kace kana santa. Ka tambayi izinin iyayenta, ka bi due process kuke magana. Yanzu wannan maganar da kuke matuƙar bata keta haddin shari'a ba, halal ce. To sai kuma aka zo aka samu saɓani, wanda saɓanin nan mai yiwuwa akan wani abu ne wanda zai nuna cewa da ma'auran ku ba zai ma yiwu ba. An gane? Mai yiwuwa ka ta daina sa gele ta ƙi ji, ko ka ta daina chatting da maza ta ƙi ji, ta daina kaza ta ƙi ji, sai ka ce sai ka ɗauki mata wuta. A to wannan ai ka samu wata gaba ne wadda a kai ka gina wani abu na mai auren na kuma ba zai yi ba. Wannan ka ɗauke alaƙa tsakaninka ta ka haƙura da aurenta, shikenan, wannan babu komai, babu ba gaba kuke ba. Abin da ya jawo kuke maganan dan ya yiwu to ba zai yiwu ba. Dama magana tsakaninka ita matuƙar ba wannan abin da aka sako a gaba wanda yake halattacce a shari'a na yin auren ba, in ba hanyar shi aka ɗauko shine zai yiwu ba. Dama baka da yin mun ka dinga magana da shi ai. Dan yin magana da ita za a buɗe ƙofa ta ɓarna ce ai ko? Babu, dan ba ce ta gaishe ka ba a shari'ance. Ba ce ta gaishe ka ba, ba ce ta maka magana ba, kai ba ɗaura maka wannan ba. Da haka idan amma abin nan tsakanin miji da mata ne, wannan haramun ne, haramun ne, gaba sunan shi haramun ne. Ya ga samu miji da mata suna gaba, wannan ya sha faruwa, wata satin su bi ba sa magana, wani satin uku akwai rainin wayo da na baku labarin sa ai. Eh, wata mata da miji rainin wayo. Wani yasa ya ce malam za mu je wani gida sulhu. Ya ce to tsakanin mata da miji shi ba laifi a sa lokaci. Aka sa lokaci, ya ce malam shekarar su 7 suna gaba, yaran su 3. Na ce kuma suna gaba kuma yaran su 3, da ya je ba da kuɗi ce fa ne za ta rubuta list aje mai akan tebur, in ya zo sai ya ɗauka, ko in kuɗi sai ta lissa kuɗin ya aje mata, ba a magana. A wannan shekara 7 da kuma sun haifi yara 3. Na ce kaga duk wanda ya je sa zuwan da ake ana musu shi yake ja ma suke rina mutane wayo. In sun ga dama kasa ya daga nan hata shi duniya, wallahi ba gaba suke ba. Idan gari ya waye ne ba sa magana, in dare suna magana. Ah, haba Allah. In yaushe. Da haka idan har mace ce, in dama in akan wani abu ne wanda dama akan auren kuke magana, akan alakar ku na soyayya na auren ku za ku yi ne kuke magana, in akan wannan kuke magana kuma sai zama an samu wani dalili wadda hakan ba zai yiwu ba. To yanzu shikenan dama magana ta riga ta yanke a daga lokacin. Yanzu nan ba gaba kuke ba yi. Kofar da shari'a ta ba da dama a yi maganan, dama shari'a ta buɗe ne ko? Dama ƙofar a kulle take. Idan ta ƙara kulle kanta shikenan ta kullu. Misali, bari baka abin ƙarara. Mace ce ka aure ta kuka zama aure, dole ku yi magana ai. Kuna magana, kuna magana, kuna magana, sai Allah ya kawo rabuwa tsakaninku sai ka sake ta. Da ka sake ta sai ta gama idda. Anan kana dama har yanzu ka dinga magana, tunda kana da dama ka sake neman shiga cikin masu neman ta yi. Sai ta auri wani. Idan ta ganka a hanya bai halatta gaishe ka ba. Kada ce wannan tsohon mijina ne, mai ritaya, mai murabus. A'a, ba wani mijinta mai murabus. Musulunci bai yadda ba. Shi yasa malamai suka ce ko ɗa da ke ƴaƴa da ke tsakaninku, in dai tana gidan wani, da tana gidan wani, da saki 3, malamai suka ce a kulle ƙofa ta ko ina ta yadda za ku dinga magana da ita. Idan saki 3 ne bata yi aure ba, daga tana maganan wani fa zazzaɓi yana damun sa, Allah ku eh, to ba matsala, ki kawo shi yanzu mu kai shi asibiti. Wallahi wani daga tafiya asibiti Allah sai kawo wata matsala ta tsautsayi, sai kawo wata matsala ta faru. A dama ka san ta riga ta san ka, da haka ba za ta na ganin abin a matsayin wani babba ba, kai ba za ka na ganin abin a matsayin babba ba, saboda dama kun riga kun san juna. An gane? Shedan da wuri zai fi tasiri a nan. Shi yasa malamai suka ce a kulle, a samu wani yayanta, wani kaninta, wani waye, alwali. Shine ma'anan alwali a aure din. Ko aure ya mutu alwali aiki shi na nan. Ta gaya wa alwalinta, alwalinta ya gaya ma, ka gaya wa alwalinta, alwalinta ya gaya mata, ka ba wa alwalin kuɗin, alwalin ya kawo mata, ka kawo maganin ya kawo mata, ta kawo takardar magani ta bashi ya kai maka, ko ka zo ka karɓa. Haka za a dinga yi. Itan dai kar a bari ku samu contact dan matsala za ta iya faruwa. Haka da tana gidan wani. Kun ga wannan maganar?
Kar ku yi wasa da ita, ƴan uwa. Idan da zan gaya muku abin da nake fama da mata, wallahi a nan wani siyatsi ne mace. Amma ai akwai na Allah. Amma ƙofar da shari'a ta ce a kulle, in ba a kulle ba matsala ta faru. Akwai matar da ta ce min irin wannan abin suka yi, tana gidan wani fa. Tana gidan ma wani. Ta fita a gidan wancan mijin. Ta zo wani ya aure ta. Amma da yake wai suna gaisawa da shi. Shi tsohon mijin. Suna ɗan gaggaisawa haka. Na ɗaya su ɗan gaisa. Sai suka ɗan tuno abin da suke da kafin su fita. Daga nan rana ɗaya sai suka ɗan ci, ni ma dai na ɗan tuno shi abin irin abin da muke, to ko za mu ɗan taɓa ni, eh, aka ɗan yi abu. Ta ce bari mijina ya kusa fita. Mijin ya fita, suka yi alƙawari da shi, suka haɗa a wani hotel. Da suka haɗa a hotel, ya yi fasikanci da ita. Tsohuwar matarsa kenan ba. Tun daga ran da suka fara wannan abin, ta ce min, malam, babu ran da bana zuwa yi fasikanci da ni. Idan kaga malam ban je ba, kawai ina period ne. Wace irin masifa ce wannan? Na ce ta ina, dan ce min ta yi ga abin da suke da tsohon mijinta. Na ce akwai ƙofar da aka buɗe wadda shari'a ta kulle. Ta ce eh malam, ni dai ba wani ƙofa da aka buɗe, kawai dai malam da yake dai kaga mutum ne kun yi zaman aure har ma da yara tsakaninku, idan kan kira shi wani lokaci in gaishe shi. Na ce uban waye saka ki? Ba gaskiya ba ne? Fusatar da ni ta Allah. Waye sa ta? Shari'a ta bata dama? Waye saka ki ki gaishe da shi tunda kun rabu? Ai ya riga ya ƙare ai. Auren ya, in ma aure bai ƙare, kin auri wani, ai shikenan an datse ai. In yana son ki ya bari, in Allah ya kaddara wannan ya sai kin fito kin gama idda, sai ya zo ya nema. Amma koda wannan ya sai kina cin idda, haramun ne magana da ki. Koda saki uku ne, haramun ne magana da ke sai kin gama iddan nan, ko saki uku sai an idda dole. Amma wai to malam kawai na dan gaggashi ka san dai mutumin da kun zauna dai an taɓa rayuwa tare. To ai ga abin da gaisuwar ta kawo ai. Abin da zai baka mamaki, har wancan mutumin, har tsohon mijin ya mata ciki. Ya mata ciki. Ta rasa kuma inda za ta sa rayuwarta. Ta gaya mijinta na biyu matsala. Ta bari matsala. Yanzu duk wannan cakwakiyar wa ya kawo? Ita kadai ta kawo, saboda ta buɗe wata ƙofa kware shari'a ta kulle. Da haka idan har dama ƙofar da ta buɗe ta kullu, ba gaba ba ne. Kawai kai harkar ka, lakum dinukum waliya din. Eh, ka je ka nemi wata can kuma ku fara sabuwar mu'amalar. Ita kuma ita ma Allah ya bata nagari. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim. Baba? Na'am.
Don mutum ya kiyaye.
Na'am.
Aka ce a ƙarshen zamani addini yadda zai rabu.